Alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau abin da zan nuna mana shine zan nuna mana yanda ake ɗauko application na Pixel Lab YD. Kamar yadda muka sani shine a bidiyon da ya gabata mun ɗauko wasu applications guda biyu wanda za mu dinga amfani da su. To akwai bambanci tsakanin normal Pixel Lab da muka ɗauko a Play Store da kuma wannan Pixel Lab ɗin, Pixel Lab YD, wanda za mu ɗauko shi yanzu. Sakamakon shi Pixel Lab YD yana da wasu abubuwa waɗanda shi wancan Pixel Lab ɗin ba shi da su, kuma a matsayinka na wanda kake so ka koyi editing sosai na photo, to dole kana buƙatar ka yi amfani da Pixel Lab, domin duk wani mai harkar graphic design ya fi yin amfani da wannan application ɗin na Pixel Lab YD. Saboda haka cikin wannan bidiyon zan nuna mana yanda ake yin downloading ɗin shi, saboda shi ba direct ake ɗauko shi daga Play Store ba. Abin da zaka fara yi shine zaka buɗe browser ɗinka wadda kake amfani da ita. Bayan ka riga ka buɗe browser ɗinka, sai ka zo ka yi searching Pixel Lab YD kamar haka, sai ka rubuta Pixel Lab YD. Kun gan shi kamar haka ya fito, to sai ka danna a kanta. Bayan ya riga ya buɗe, sai kai ƙasa kamar haka, kai ƙasa, za ka zo nan gurin gashi, kun gan shi nan wurin shi kamar haka. Bayan kun danna, sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa kamar haka, za ku ga gashi nan daga bayanansa. So a nan gurin za ku ga inda aka rubuta password, gashi nan. To sai ka danna akan password, sai kai copy ɗin password ɗin. Akwai abin da yasa za mu yi amfani da shi. Sai ka danna copy. Daga nan sai ka zo ka danna nan gurin Pixel Lab Y, gashi nan kamar haka. So daga nan sai ka zo ka danna alamar download. Za ku ga gashi nan yana da MB 235, sai ka danna alamar download. So daga nan zai fara downloading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yin downloading. So ni ina da shi ne, amma zan ƙara downloading ɗin shi don ku ga yadda ake yin downloading ɗin shi. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya gama download, sai ka danna open. Yanzu bayan ya danna open, to kun ga abin da zai nuna mana. Akwai wannan application ɗin na RAR, dole da shi za mu yi amfani. Kafin ka ɗauko wannan Pixel Lab ɗin, shi ya kamata ka fara ɗaukowa. So amma saboda ina da shi ne shi yasa ban gaya muku ku ɗauko shi ba. Saboda bayan ka riga ka ɗauko shi, yanzu yana zip file ne, to dole kuma sai an yi unzipping ɗin shi. Daga nan gashi nan sai ka danna just one, sai ka downloading. Kun gani yanzu gashi nan ya kawo mana kai, sai ka danna nan gurin. Za mu iya dismiss nan. Daga nan sai ka danna wannan alamar ta good, kun gani? Daga nan sai ka zo ka danna nan kan Pixel Lab ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Za ku ga ya ce mu danna password ɗin. Gashi nan kamar haka, sai ka danna pasting. Gashi nan, sai ka zo ka danna OK. To daga nan za ku ga gashi nan yana yin downloading, sai mu jira ya ƙarasa. So kun ga yanzu gashi. Daga nan sai ka danna open with, sai ka sa package installer, shi ma sai ka danna just one. Daga nan za ku ga yana starting. Daga nan sakamakon ina da shi na gaya muku, zai nuna muku install, ni kuma ya nuna mun update saboda ina da shi. To gashi nan yana tafiya, gashi nan yana tafiya. Yawwa, daga nan in ya zo maka nan sai ka danna haka, kun gani gashi, sai ka danna nan install anyway, gashi nan, kun gani? Yawwa, gashi nan app install, sai ka danna open. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, okay, ina yin wani design ne, afwan. A koda yaushe dai nan gurin shine abin da zai kawo mana. So idan ya buɗe mana yanzu, kun ga kamar nan gashi nan, nan ga project nan, nan da kuke gani gashi nan inda na taɓa. Kun gani nan size na background ne, kun gan shi 3 by 2, 3 by 4, kun gani 3 by 9, 9 by 16 kai. Sai nan A4 normal kamar na paper, nan gashi nan Google, nan 2 by 3, kun gan shi Pinterest, kun gani gashi nan. So ya danganta da yanayin zanen da kake so ka yi a cikin Pixel Lab, ya danganta da yanayin size ɗinsa. A Instagram zaka ɗora, ko a YouTube zaka ɗora, ko a Facebook zaka ɗora, duk inda kake so ka zaɓi size na wannan shine ake cewa aspect ratio. So ya danganta da yanayin size ɗin da kake so bidiyon shi, da height da kuma width, ma'ana faɗinsa da kuma tsayinsa. So shine waɗannan abubuwa. So a bidiyo na gaba kuma za mu nuna muku yanda ake yin amfani da su da kuma shi kansa Pixel Lab ɗin.